شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 20 ga watan 3 2024. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 234 da aya ta 235. Waɗannan ayoyi guda biyu suna magana ne akan idda na wafati, wanda muke kiransa takaba. Za su yi bayani akan hukunce-hukuncen takaba da abubuwan da ya hau kan mace idan mijinta ya rasu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Kamar yadda muka shina, Alƙur'ani mai girma yana karantar da mu abubuwa ne guda huɗu. Akwai al'aqaid al-islamiyya, akwai al'ibadat al-islamiyya, akwai al-mu'amalat al-islamiyya, akwai al-akhlaq al-islamiyya. Wato Musulunci yana koya mana aƙida, Alƙur'ani yana koya mana aƙida, aƙida ta Musulunci, abin da ya zama wajibi mu imani da shi, da abin da ya zama wajibi mu ƙudire shi, da abin da ya zama wajibi mu sanya shi a cikin babin tauhidi da aƙida da imani da ƙudiri.
Wannan shi ake kira babin imani bil ghaib. Abubuwan duk da Allah ta'ala ya ce mu kudire, mafi yawa da suka shafi imani, abinda ba mu gani da ido ba ne, abinda ba mu shaƙa da hanci ba ne, abinda ba mu ɗanɗana da baki ba ne, abinda ba mu ji da kunna ba ne, kuma abinda ba mu taɓa da hannu ba ne, amma duk akwai shi saboda jarabawa.
Na'am.
Da ka ga Allah a ce kuma kai imani da shi, to ina magana imani tun da ka gan shi? Idan ka ga wuta, ina maganan kuma imani tun da ka ganta? Idan ka ga aljanna, ina maganan kuma a ce kai imani da aljanna tun da ka ganta? Idan ka ga tashin alkiyama da abin da zai faru duka ka gani da idonka, to ina maganan kuma imani? So da ka imani a ɓoye wani abu baka gan shi ba a ce ka yadda da shi, in ka yadda da wanda ya bada labarin, shine jarabawar da da yawa suka faɗi. Sai alkiyama ta zo, mutum ya ce ba Allah, sai kuma ya ga Allah. Ya ce ba alkiyama, sai ya ga alkiyamar. Ya ce ba azabar kabari, sai ya ji ana dukansa a kabari. Ya ce babu aljanna, ba wuta, ba mala'ika, ba aljani, ba kaza, ba kaza, duk sai ya gansu. Lam takun yawma la yanfa'u nafsun nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da zaka ga abin da aka baka labari, ka ƙaryata labarin, ko ka ƙi yadda da labarin, ko kai ma labarin tawilin da zai kore ayin hakikaninsa, ko ka shigar da hankalinka cewa a hankalce ai ba wannan abu ba zai yi a hankali ba, to hankalinka ɗin me? Hankali ai ba a gina shari'a a kansu ta gaibu. Hankali ala ne na fahimta, amma ba shi ne yake yin hukuncin ba. So da haka wanda ya ga wuta zai imani ya ce Allah na ganta, don Allah a maida ni duniya in ƙara aiki. Ha, to lokacin da aka baka labari akwai wuta, baka yadda da Allah da ya bada labarin ba, baka yadda da manzon Allah da ya kawo labarin ba, to sai yanzu ka gani kuma ina magana imani? Dama imanin duk abin da ka ji an ce maka kai imani da shi, akwai shi tabbas, amma baka gan shi da ido ba, baka taba shi da hannu ba, baka shaƙe shi da hanci ba, baka ɗanɗana shi da hannu ba, baka taɓa shi da hannu ba, baka kuma ɗanɗana shi da baki ba, ko baka ji shi da kunna ba. Shi ake kira mawara algaib. Wata baiwa Allah ta zo za ta karɓi addinin musulunci. Daga ina kike? Daga Mararraba. Ina ne Mararraba? Mararraban Jos. Jen kusa ne nan?
Wani gari ne?
Wani gari ne? A wani gari ne? Jihar Taraba ne. Kin zo ki karɓi musulunci da amincewarki da yaddaki, to wani ya miki dole?
Wani ya miki?
Wani ya takura ki dole ki musulunta? Ba a wa mutum dole ya karɓi musulunci, la ikraha fid din. Shi yasa muke tambayar ku, ku kuka zo da kanku da gamsuwarku da yardarku da amincewarku ku karɓi addinin musulunci, haka ne? Shekara ki nawa? Shekara ki 25. Muna tambayar shekara ne. Duk tambayar da kuka ji mun wa wanda zai musulunta, mun yi ne bisa wata hikima da kuma gogewa. Shekara 30 muna wannan aikin. An ɗaɗɗaure mu da yawa, an kai mu kurkuku da yawa, an kuma kai mu kotu da yawa, an kuma tsaye da lauyoyi, an shiga rigingimu iri-iri akan masu musulunta. Shi yasa mutum ya zo muke masa wannan tambayoyi, domin duk suna da alaka da yadda muke zamantakewa a Najeriya. Saboda haka shekarunta ya kai 25, kun ga ta tsallake magana shekaru. Sannan ita ta zo ta musulunta da kanta daga nesan nesa, kun ga ba wani ne ya mata dole ba, ta faɗa da bakinta, duniya ta ji. Wani addini kike yi a da? Kirista ne. Yanzu kuma kika zaɓi ki musulunta. Iyayenki sun san za ki musulunta? Me suka ce miki? Sun ce Allah ya ba da sa'a ta musulunta. Kun ga wani ƙari ma ko na ƙalubale da muke fuskanta. Wata ran in mace ta zo ta musulunta, sai iyayenta su ce ai su ba da izinin su aka yi ba, sai mu shiga kotu da su ai ta bugawa. Saboda haka kun ga ita ta sauƙaƙe mana abubuwa guda uku. Na farko, shekarunta ya haura inda ake rigima. Na biyu, ita ta kawo kanta ta musulunta da yardarta. Na uku, iyayenta sun san za ta musulunta, suka ba ta dama ta musulunta. Allahu akbar.
Zan gaya miki kalmar musulunci, in kin amince kin zama musulma. Ki faɗa abin da zan faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Abin da kika faɗa a cikin harshen Larabci ne, kin ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda? Kin yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne? Kin yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne? Kin yadda? To wanda ya mai da ke musulma. Me sunanki? Sunanki?
A da.
Maimuna. Dama can sunanki Maimuna? To ai kin ga ba sai an canza miki suna. Maimuna ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 11, ita ce ta ƙarshe da ya aura. Wato da haka sunanki Maimuna, mai albarka kenan. Da haka za a ci gaba da kiranki da suna Maimuna, ba ki da buƙata a canza miki suna. Maimuna, muna miki murna da barka da Allah ya sa kika a karɓa addinin musulunci bisa amincewarki. Kin yi karatu kwata-kwata kowanne ma? Ko sakandare biki ba? To yanzu insha Allah za a taimaka miki ki yi karatu, Maimuna. Addinin musulunci ba yadda da zama haka ba. Za a koya miki ilimi na addinin musulunci, za a koya miki ilimi na sana'a, sannan kuma za a taimaka miki ki yi karatu domin ki inganta rayuwarki ta gaba. Muna miki fatan Allah ya dawamar da mu da ke a musulunci. Akwai mata da muke su, akwai su Malama Zainab da malama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar, suna can suna jiran ki. Ki je gurin su ɓangaren mata, za su koya miki, su bayyana miki, su gaya miki abin da yake hawa kan wanda ya shiga addinin musulunci. A kamar yadda na gaya muku, a tsawon shekara 25 muna gabatar da wannan tafsiri, mun fuskanci ƙalubale iri-iri. A wasu ba sai an gaya muku ba saboda suna wucewa. Muna da zaratan lauyoyi, muna da zaratan alƙalai, muna da zaratan masu kishin musulunci a kusurwa daban-daban waɗanda suke taimaka mana da shawarwari in an samu ƙalubale a wasu lokutan. Wata ran a kai mu ƙara, wata ran mu kai ƙara. Akwai ma wani, in ba manta ba, wani yalo a Kano wanda sai aka ɗaure shi shekara kusan 20 da wani abu akan wata ta musulunta, ya taho da ita Kano, ya zo da ita Hisba, mun karɓe ta, an magana da iyayenta, sun amince, an ɗaura musu aure. Amma duk da haka aka yi tawaga a lokacin tsohon mataimakin shugaban ƙasa, aka turo kusan bataliya Kano, aka zo aka tafi da wannan yaron da shi da yarinyar, aka kai shi can, aka yi masa hukunci iri-iri kusan shekaru 20 da wani abu. Allah ya sa an samu zaratan lauyoyi suka je suka tsaya, aka yi ta bugawa har Allah ya sa yanzu haka ya yi firi ya fito. To ni ma an taɓa kai ni ƙarar. Ina zaune sai ga doguwar takarda daga kotu mai lamba kaza da ke guri kaza, cewa an aiko min takarda sau huɗu sau kaza, ban ma je ba, ban ma sani ba. Kuma wani sharri, duk wanda aka ba takardar sa kawo min, ba wacce suka taba kawo min. Kuma sai a je ma kotu, na ki zuwa. Sai kuma har aka ziga kotu cewa to tunda na ki zuwa, me yasa kotu ba za ta ba da oda kawai a je a kamo ni ba, ko kuma a je a liƙe sammacin a ƙofar gidana ko a makarantata? To wani lauya ya je wata shari'a daban, sai ya ji ana wannan magana, sai ya ce ya san malam mai bin doka ne, ba yadda za a ce an kai masa ana kiransa ko ba laifi yayi ba. Addinin musulunci, akan addinin musulunci ko ina ake shiga malam zai shiga. Saboda haka ba dalilin da za a ce a sake kai masa takardar, a tabbatar ta shiga hannunsa. Aka kawo min, na sa hannu, na kuma na ce zan je. Saboda haka na kira Muslim Lawyers Association, akwai ƙungiyar lauyoyin musulmi, na ce gobe zan je kotu. Me ya faru, malam? Na ce wani yaro ne ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. Saboda haka muka ji za a kashe shi, muka je muka ɗauko shi, muka aje shi, muke koya masa addinin musulunci, muna lallashinsa akan ya dawo musulunci. Da wata ƙungiya ta ji labari, sai suka zo suka ce ai lalle tunda ya yi ridda wajibi ne mu ƙyale shi ya je addinin da ya ga dama. Muka ce ai muna lallaba shi ne ko Allah zai sa ya dawo musulunci. Su ma abokan zaman namu Idan wani ya fita daga addininsu ya shigo namu, ai ba sa kyalewa, sai sun yi iyayensu, iyayensu sun je abin ya gagara sai su sallama. Mu ma a bari mu iyayenmu, in bai yi ba sai mu sallama. Saboda haka waɗannan lauyoyi na wato Christian Lawyers Association suka shigar da ƙara. So haka da na gaya ma lauyoyin nan, suka ce, "Malam, lauya nawa kake so?" Daga 50 zuwa sama. Kafin ƙarfe kaza, malam, baƙaƙen riguna kake gani iri-iri ga sunan. Shi sa kun ga kowa da ranarsa. Ka nemi ƙwararru a kowane fanni su kewaye kan kana aikin da'awa. Kana da lauyoyi, kana da likitoci, kana da injiniyoyi, kana da sojoji, kana da 'yan kowane ɓangare, ka samu ƙwararru su kewaye ka, domin kowa akwai ranar da zai yi maka. Saboda haka lauya kusan gurin nan da ake zama sun cike shi fal, wasu ma tsaitsaye suke. Ni kuma na kwashi dakaru sama da 400, muka dira a kotu. Na ce gani na zo. Na je inda mutum yake tsayawa an yi ƙararsa, na je gurin na tsaya, na ce gani, an ce ba zan zo ba, to gashi na zo, a faɗa min laifin da ne ko. To saboda haka aka ce to ai kaza kaza kaza. To dai yanzu dai magana shine malam yana da lauyoyi, suka ce yanzu malam yana, yanzu haka ana jiran malam zai lacca kuma zai gabatar da wani abu. Muna fata tunda malam ya amsa, ya girmama kotu, ya yi biyayya, ya yi ladabi, ya bi umarni, to a ɗaga zuwa wata rana sai a sake dawowa. Har yau dai ina jin ranar bata zo ba. So da haka wata ran sai a zo a ce ai shekarunta bai kai ta canza addini ba, to kaga sai a shiga kotu ai ta yi. Wata ran a ce a'a, tilasta ta muka yi. Wata ran a ce a'a, wato guduwa ta daga iyayenta, tana da laifi ne ma ko ta gudu, ko dai wasu abubuwa da za a zo a makale da su a kotu, waɗanda hakan yake jawowa wata ran a shiga shari'a. To shi yasa muke shawarta ƙwararru, har ma sai an je kotu an yi affidavit, an kuma canza suna, an je an yi takarda na yardarta da amincewarta ta karɓa addinin Musulunci. Waɗannan duka suna taimaka mana, domin zamanta a gurinmu ma in ba irin wannan takaddun, wani sai ya zo ya ce mun yi ƙwace, mun ƙwace masa ya, wanda kuma shi ma laifi ne. To waɗannan abubuwa duka da izinin kotu sai ta zauna a hannunmu. Ko da wannan zai je ɗau lauya ya ce yarsa tana hannunmu, to kaga wannan takarda ta kotu cewa ita ta ba mu izini mu zaunar da ita a hannunmu. To duk waɗannan suna taimaka mana. Wanda yake aikin da'awar karɓan mutane su shigo Musulunci duk ya san da irin waɗannan ƙalubalen masu yawa. To waɗannan tambayoyin da kuka ga muna yi suna taimaka mana ne a cikin babin rage wa kanmu nauye-nauye da rigingimu a cikin babin da'awa. Saboda haka in duk mutanen ƙasar nan da ba musulmi ba sun shirya su shigo addinin Musulunci, mu kuma mun shirya mu karɓe su. Za mu nuna musu ‘yan uwantaka ta Musulunci, za mu ba su ilimi, za mu koya musu sana'a, za kuma mu sakan musu jiki, mu yi mu'amala da su kamar yadda muke mu'amala tsakaninmu, ba wulaƙanci, ba tozarci, babu gori, ba abin da ya kama da haka. Mun daɗe muna yaƙar wasu kalmomi guda uku da suka daɗe a cikin Hausawa, har Allah ya ba mu nasara mun kusa kawar da waɗannan munanan kalmomi guda uku da ake sukan mutane da su. Na ɗaya shine in mutum ya musulunta sai a dinga ce masa tubabbe. Sai ka ji ana ai tubabbe ne, ko ‘ya'ya ya haifa sai a dinga ai babansu tubabbe ne. Wannan kalman tubabban ana yin ta ne da nufin wulaƙanci, tare da cewa tubabbe kalmar yabo ce. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun inna Allaha yuhibbu tawwabin. Allah yana son masu tuba, ya ce wanda bai tuba ba azzalimi ne, ya ce ku tuba dukkan ku muminai. To yaya mutum zai zo ya tuba kuma a maida abin abin suka da zargi, ana kiransa tubabbe? Wannan kalma mun yi ta yakinta cewa in ka ce za ka ɗau wannan kalma, to duk sai da na Abubakar da duk sahabbai kenan, su ma za ka ce musu tubabbu, domin sun karɓi Musulunci ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka kalmar yabo ce, amma sai aka maida ita kalmar suka, bayan kai ma ɗin tubabban ne, tunda in baka tuba ba ka gamu da Allah. Kullum tuba fa muke, muna astaghfirullah wa atubu ilayhi. To ta kaka za mu ce ma wani tubabbe da nufin suka ba da nufin yabo ba? Sannan abu na biyu, kabila. Kawai sai a kalle ka a ce shi fa kabila ne. To kai ma ba kabila ba ne? Waye a duniyan nan da ba kabila ba?
Sai dai ƙabilar Fulani, ƙabilar Hausawa, ƙabilar Bare-bari, ƙabilar kaza, ƙabila kaza. Duk wanda ya kalle ka ya ce maka ƙabila ma, ya ma rena ma hankali. Allah ya ce duk duniyan nan ƙabila ce. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ja'alnakum, ja'alu ne min Allah, ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Limaza? Lita'arafu. Allah ya ce dukkan ku kabilu ne, sai da ce kabilar kaza, kabilar kaza, kabila kaza. Akwai yare sama da 7,000 a duniya, masu jin yare kala kala. Ka zaɓi wanda kake so ka koya, amma babu wani wanda zai ma wani gori ya ce yarensa ya fi na wane, ko kuma ƙabilarsa ta fi ta wane, ko jinsinsa ya fi na wane. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi tsoron Allah. In ka fi tsoron Allah, to ka fi girma. Sana abu na uku, aibata mutum da laifin da ya taɓa aikatawa a can baya. Ko ya tuba ya zama wali, sai an dinga ba shi ne ya taɓa wa yarinya fyaɗe ba, ko ba shi ne da aka taɓa kama shi ya saci akuya ba, ko ba shi tun yana yaro ya ɗan samu yar sha'awa ta ɗan kama shi ya je ɗan saci akuya a unguwarsu. Shikenan, yanzu Allah ya taimaka ya zama honorable, ko ya zama excellency, ko ya zama sheik, ko ya zama malam, ko ya zama wani babban mutum, sai wani ya raba ya ce ɓarawan akuya ne. Wai yana yaro, ka duba wani cin mutunci. To mutum yana yaro me ba zai ba? Yarinta me ba ta ɗaukar mutum ya yi na shirme da shiririta? Ba sai hankali ya zo ba, girma ya zo ba ake manta da wasu abubuwa. In aka ce kowa za a yi masa wannan binciken na yarinta, ba zai sha? Ko a gidanku ka taɓa ɗaukan dai ɗan kuɗin baba ko na umma ko na anti ko an ake ka kayi kwange ka rage, ka gani? To waɗannan abubuwan ba a aibanta mutum da abin da wuce. Afallahu amma salafa. Allah ce duk abin da kuka yi min a baya, idan kuka gyaru na yafe muku. To kai kuma baka yafe ba, sai kai tabi mutum da wannan. Ko ba a yi? Ana yi, musamman a siyasa. A ce ai wannan da kuka gani ya taɓa yin kaza, sai an ɗauko wani abu, wani ma abin ba kai kai ba, wani ne a danginku ko a iyayenka, sai a ɗauko a liƙa maka. To duk waɗannan abubuwan babu su a musulunci, yan uwa. In ba mu cire abu ukun nan daga cikinmu ba, ba za mu taɓa ci gaba ba. Akwai saƙo na wani likita, Dr. Ibrahim Jatau, wanda yake wa gwamnatin Australia aiki a matsayinsa na likita. Ɗazu ya mun WhatsApp yake cewa ya saurari karatun da na yi akan abubuwan da suke gudana na canje-canjen ɗaɗin nan da muka yi da sauransu. Ya ce akwai wani sabon abu ma malam, duk bayanin nan da kai kamar kana ƙasar Turai. Ya ce yadda ka faɗe su nan haka ake yin su. Ya ce akwai kuma ƙarin guda ɗaya malam da zan ƙara maka, shine yanzu Turawa sun fito da wani abu, watakila zai iya yaɗuwa nan gaba a wasu ƙasashen ma. Idan mace tana shekara kamar 35 zuwa 36, sai ta ce ita yanzu ba ta son ta haihu sai nan da shekara 50. To sai ta je wani asibiti, shi kuma asibitin akwai ƙwararru, sai su ɗebi ƙwayayenta, sai a saka da wani sinadari, sai a namu deep freezer, sai a aje mata wannan kwan. Sai ta yi kamar shekara 45 zuwa 50 ta daina yin ƙwayaye, ta girma kenan, sai kuma ta dawo tana sha'awar ɗa. To sai ta je ta ce tana son a ɗauko mata wannan kwan nata da ta ba da ajiya kusan shekara 15 yana nan ajiye, an yi masa dabarar da ba zai lalace ko ya mutu ba. To sai kuma a je bankin mani na namiji, ba ta da aure fa, sai a je bankin kuma da ake aje maniyin maza, sai ta zaɓi kalan namijin da take so maniyinsa, shi ma an aje da shekarunsu da kalarsu da jinsinsu da yarensu, sai a ɗauko, sai a haɗa mata da wannan kwan, sai a barbare su, sai a sa mata a mahaifarta, shikenan sai ta haihu. Shikenan ta samu ɗa ba tare da aure ba, ba tare da miji ba, kuma ta samu ɗa a lokacin da shekarunta suka yi nisa. Ita to wannan ma wani ƙari ne sabo a cikin irin abin da ƙasashen wato a Tura suka buɗe ƙofarsa a cikin babin magani da likitanci. To dakta, muna godiya. Shi yasa muke son ƙwararru a kusa da mu ko da yaushe, kowa fanninsa ya zo sai a bashi dama ya ainihin wato ba da gudunmawa. Muna godiya. Yanzu haka suna sauraron mu daga waɗannan ƙasashe da nake gaya muku. Domin mun ce a babin aƙida shine babi na farko da musulunci yake koyarwa, wanda ya shafi imani bil ghaib. Kuma na gaya mana al'imanu bil ghaib ana gina shi ne akan kitabu was sunna wa ala fahmus salafus salih.
Kuma matsala ta uku shine ba a saka hankali a cikin matsalar gaib, domin hankalinka ba zai rusko maka me zai faru a lahira ba, ba zai rusko maka me zai faru a kabari ba, ba zai rusko maka ya Allah yake ba, ba zai rusko maka ya wuta da aljanna take ba. Saboda haka waɗannan abubuwa ne duka na gaibu, amma duk za mu gansu. Za a ga Allah, za a ga wuta, za a ga aljanna, za a ga alkiyama, za a ga sikeli, za a ga mizani, za a ga siraɗi, za a ga kabari, duka za a gansu daga baya. To yanzu ake ka yaddan kawai za a yi, saboda wanda ya baka labarin za a yin Allah ne, wanda ya baka labarin za a yi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka mun yarda da waɗannan labarai duk da ba mu gani ba, ko da hankulan mu ba su iya iyakanto abun ba, mun yadda. Wanda bai yadda ba abin da zai faru sai ranar ta zo, abin ya faru, ya ga wuta, latarawunnal jahim, ya ga wutar, sai kuma ya ce Allah ai ban san abin haka yake ba, a mai da ni duniya in gyaro kuskuren da ne na rashin imani da wuta. To ka riga ka ganta, ina maganan kuma a gyaro imani? Ai ban san akwai aljanna ba, na ɗauka wasa ne, ban ɗauka za a daki mutum a kabari ba, har na yi musu cewa ba azabar kabari, yau kuma ga na kabarin ana duka na, a koma ni da lahira duniya in gyara. Ko kuma a'a ban yadda cewa za a yi alkiyama ba, ko ban yadda za a tashi matattu ba, a dawo da su yadda suke ba, yau na gani, don haka a maida ni duniya in gyara. Allah ya ce ba zan maida kai ba, ai na baka damar ka yadda ka ki yadda. To shi yasa mu muka yadda muka gamsu 100% ko shakka ba ma yi. Babi na biyu, babin ibada. A babin ibada shine abubuwan da muke bautawa Allah da su. Ita ibadan nan kashi biyar ce. Akwai ibada ƙauliya, akwai ibadar da da baki kadai ake yin ta, kamar me? Ku kawo mana misali.
Karatun Ƙur'ani.
Kamar karatun Qur'ani, kamar kalmar shahada, kamar azkar, kamar hailala, ga sunan tili. Ibadar da baki ake yin ta, sautin shine a karanta, shine ibadar. Akwai ibada qalbiyya, ibadar da daga zuci ake yin ta, kamar me?
Tadabbur.
Kamar imani, kamar yaƙini, kamar tawakkuli, kamar da makamantansu da yawa. Ibada ce amma zuciya ce take yin ibada. Sannan akwai ibada kuma badaniya, ibadar da da gangan jiki ake yin ta, kamar sallah, kamar azumi. Kaga azumi gangan jikinmu ne muke hana shi ci da sha da sha'awa da sauransu daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Kamar sallah, aqwalun ne wa af'alun muftataha bitakbir muhtatama bitaslim. Kun ga ibada ce amma da me muke yin ta? Da gangan jiki. Akwai ibada kuma maliya, ita ce ta huɗu, kamar me?
Zakka.
Kamar zakka da sadaka da kyauta da wasiya da makamantansu. Duk waɗannan ibada ce muke yin ta da kuɗi. Ka zira abin nan a bankinka ko a akawun ɗinka, fito da kuɗi ka bayar, shine ibadar. Sannan kuma akwai ibada murakkaba min mali wal badan, wata ibada kuma an cakuɗa ta, a yi ta da kuɗi, a yi ta jiki, kamar me? Kamar aikin haji. Ka fito da kuɗinka ka biya kuɗin kujera, sannan kuma ka tafi da kanka ka yi. Kaga kayi da kuɗinka, kayi da jikinka. To wannan su ne anwa na ibada da ake yi. In ka ɗauki haji, kowanne cikin rukunan na musulunci biyar zai faɗo cikin wannan. Misali kalmar shahada, ai wani babi za mu saka ta?
Ƙauliya.
Za ta shiga babi uku. Za ta shiga ƙauliya don ana faɗa da baki, za ta shiga ƙalbiya saboda ana ƙudircewa a zuci, za ta shiga cikin badaniya saboda ana tashi a aikata kalmar shahada aikace, kamar sujjada da makamantansu. Sannan kuma sallah, a ina za mu saka ta? Za mu saka sallah a wani babi cikin biyar ɗin nan? Badaniya, saboda gangan jiki ake yin sallah. Sannan ana yi ita ma da ukun, tana iya shiga cikin ukun. Akwai ƙauliya, shine kamar af'al da af'al da gangar jiki ake, aqwal da baki ake, niyya da zuci ake. Kenan sallah za ta iya shiga cikin babi uku. Za ta iya shiga me? Kalbiya saboda niyya, wan niyyatu mahallu halqalb. Za ta iya shiga ƙauliya saboda karatun Qur'ani da tasbihi da tahiyya da salatin annabi. Za kuma ta iya shiga badaniya saboda ruku'u da sujjada da ɗagowa da komawa sujjada da yin sallama. Sannan zakka ita ma za ta iya shiga cikin ina? Za ta iya shiga maliya kuma kalbiya, sai ka ƙudire a zuciyarka ka yi niyya kafin ka yi zakka, sannan kuma ka yi da dukiyarka. Sannan aikin haji zai iya shiga shi ma cikin uku ko huɗu daga ciki. Zai iya shiga kalbiya saboda sai ka yi niyyar aikin haji. Zai iya shiga badaniya sai ka yi da jikinka.
Zai iya shiga ƙauliya saboda kana labbaika Allahumma labbaika, kana yin wato talbiya. Zai iya shiga kuma cikin wato ainihin a badaniya saboda ɗawafi da sa'ayi da hannunka da kake sawa kai jifa da makamantansu. Da kun ga wannan su ne anwa na ibada wanda musulunci ya zo da su. Sannan na uku shine al-mu'amala. Mu'amalan nan ita ce daga ciki ayar da za mu karanta a babu mu'amala ne, domin auratayya mu'amala ce tsakanin wani da wata. Ka ga wata kana so, ta ga wani tana so, sai a ƙulla mu'amala. Wata ran sai kai sa'a ta yi sa'a, wata ran ta yi rashin sa'a kai kai sa'a, wata ran kai rashin sa'a ita ta yi sa'a. Saboda aure, an sha yin aure namijin ya zama mutumin kirki amma Allah ya jarabce shi da macen da ba ta kirki ba, ko macen ta zama ta kirki Allah ya jarabce ta da mijin da ba na kirki ba, ko dukkaninsu su zama ba na kirki ba, a je a yi ta damba, a yi ta kokawa, a yi ta zage-zage, a yi ta yaga riguna, a yi ta naushe-naushe, a yi ta rastilin. Kowa dama ɗan rastilin ɗin ne. In kai mata ashariya ɗaya ta ma 10, in kai mata 10 ta ma 15, a yi ta ta ƙare. Alkhabisatu lil khabithina. Wani kuma ya sa'a shi na gari, ya sa'a ya samo mace ta gari, sai a zauna, kana taimakon da tana taimakon ka, kana mata kirki tana ma kirki, kana santin zama da ita tana santin zama da kai. A tafi a shekaru a haka har a tsufa har a mutu, ɗaya yana wa kuka wa ɗaya ya mutu. To shine aka zo wannan babin na mu'amala. Idan tafiya ta yi tafiya, ɗaya daga ciki yana rasuwa. Dole a cikin ma'aurata sai wani ya fara rasuwa, ko ka mutu ka ban matarka, ko matarka ta mutu ta bakka. To sai Allah ya gina hukunce hukunce akan mu'amalar rabuwa ɗin nan da mutuwa ta raba. In kuka gani cewa ana samun zawarawa guda biyu, a Larabci suna bambanta musu suna, su ce mutallaqa da kuma armala. Armala ita ce wacce mijinta ya rasu, mutallaqa mijin na nan amma auren ne ya rasu. Kenan bazawara ko aure ya rasu ko miji ya rasu. To ɗazu mun ji hukunci a ayoyin baya akan rasuwa aure da abubuwan da za a yi bayan aure ya rasu, na haƙoƙin ita wacce ka saka da haƙoƙin ɗanta ko ‘yarta da take tsakaninku ko ‘ya'yan da ke tsakaninku. Sai yanzu kuma za mu ji hukuncin idan mutum ya rasu ya bar mata, menene haƙoƙin yin takaba akan waɗannan mata. Sannan babi na ƙarshe shine babin akhlaq, al-akhlaq al-islamiyya. Mun ci al-akhlaq al-islamiyya akwai halayen da ba na musulunci ba ne. To halin musulunci gaskiya yana ciki, amana yana ciki, cika alkawari yana. Duk musulmin kirki ya dinga cika alkawari. In ka san ba za ka yi ba, kakka ɗauka. Kai ƙoƙari a unguwarku ko a garinku ko a wajen aikinka a yi maka shaida da kai mai cika alkawari ne. Kakkai wasa da wannan babin. To da alkawari rajejeniya ce tsakanin mutum biyu. Zan zo, eh zan zo. Ba zan zo ba, eh ba zan zo ba. Zan baka, eh zan baka. Kaka kuskura ka ce zaka ba da abin da ka san ba za ka iya bayawa ba. Kaka kuskura ka alkawarin zaka je inda ka san ba za ka je ba. Alkawarin nan sifa ce ta musulunci. Amana, kaka kuskura wani ya da'awa ka ci amanarsa, sawa'un amana ce ta kuɗi ko amana ce ta mu'amala. Kakka wato a tuhume ka da ƙarya, har a maka shaida da ƙarya, har a abokanka a makaranta ko a unguwarku ko a gidanku ko a familinka ko a gurin aikinka, jama'a su gano ita ƙarya in kana ta yi kana maimaitawa ne har sai ta zama sifarka. Ko ka yi gaskiya ma ba za a gane ba. Ai ba dukkan mai ƙarya ba ne baya gaskiya, kuma ba dukkan mai gaskiya ba ne baya ƙarya. Amma idan shaida ta tabbata a kanka maƙaryaci, ko ka yi gaskiya sai an tuhume ta. Saboda haka shi yasa kada mutum ya kuskura a yi masa shaida da shi maƙaryaci ne. Wannan zai maka illa sosai a rayuwarka ta musulunci. To haka nan yaudara, kakka yaudari kowa. Waɗannan sufofi guda huɗu suna fassara musulmi na ƙwarai: mai cika amana, mai riƙon amana, mai gaskiya, mai cika alkawari, wanda baya yaudara. Wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa minkum daga cikinku, yutawaffawna, kun ga ba faɗi wanda ya kashe su ba. Yutawaffawna mabani lil majhul, waɗanda ake ɗaukar ransu. Waye mai ɗaukar rai?
Allah.
Amma Allah ya dingana ɗaukar rai zuwa ga ɓangare guda uku. Wani gurin ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke ɗaukar rai a lokacin da mutuwa ta zo wa mutum. Wani gurin kuma ya ce qul yatawaffakum malakul mautin lazi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka turo shi aka wakilta shi, shi yake ɗaukar ranku.
Hatta iza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, sai jakaduna su zo su ɗauki ransa. To anan an jingina mutuwa zuwa ga Allah saboda shi ya bada umarni a ɗauko. An jingina shi zuwa ga mala'ikan mutuwa saboda mala'ikan mutuwa shi yake zuwa ya ɗauka. An jingina shi zuwa ga manzanni, ma'ana 'yan rakiyar da suke rako mala'ika ya zo ya ɗauki rai, su ma an jingina mutuwa zuwa gare su. To shi yasa anan sai Allah ya gina shi mabani lil majhul, yace wallazina, waɗanda yutawaffauna suke rasuwa. Tashi ashe rasuwa dole ce, dole ne sai kowa ya rasu. Kullu man alaiha fan, komai na duniyan nan sai ya ƙare. Kullu shay'in halikun illa wajaha, komai sai ya ƙare banda Allah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina. Allah ya ce ku samu wani abu ku tare wa kanku mutuwa in kun isa. In ka isa ka tare mutuwa saboda mulkinka ko kuɗinka ko malantarka ko isarka ko mataimakanka ko tsaranka, in ka isa ka yi wani abin da mala'ikan mutuwa baya shiga. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ina kuke, lokaci kawai ake jira. Babu gawar da babu a duniya. Akwai ta shugabannin ƙasashe, akwai ta malamai, akwai ta shehinnai, akwai ta talakawa, ita tafi yawa dama, akwai ta masu kuɗi, akwai ta masu mulki, akwai ta jami'an tsaro. Kai kowa ma yana annabawa da suka fi kowa daraja a gurin Allah. Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai rasuwa ne kuma su ma za su rasu. Saboda haka yi tawaffona ɗin nan kar ta firgita ka cewa za a mutu. A'a, dama mutuwa ake yi. Shi yasa Allah ya gina hukuncin akan ya san za a mutun ne, mu ma mun san za a mutu ne, yaƙinan cewa ɗaya daga ciki sai ya mutu. Kuma wani abu zaka ga cewa mazan sun fi mutuwa su ban matan. Dan mafi yawa sai ka ga mutane abin da ke rage musu a ƙarshen rayuwarsu uwa, ko ba ita ce ba? Sai ga babanka tuni ya rasu, babaka tana nan ana ta haƙuri da ita, ana taimaka mata, tana jin daɗin rayuwa. Wahalhalun da ta sha na haihuwa da ta ƙare, yanzu 'ya'yanta suna saka mata. Minkum, kalmar minkum ya fitar da wanda ba mu ba. Kenan ana magana ne akan musulmi. Kuma minkum ya nuna ba dukkan mu ne za mu faɗin mutu rana guda ba. Bisa Allah ce minkum, daga cikinku. Sai ce wa yadharuna azwajan, saboda ba kowa ne kuma yake mutuwa yana da mata ba. Shi yasa ya ce wa yadharuna, yadharuna suna bari. Ashe akwai wanda zai mutu bai bar irin samarin nan da kuke ta mutuwa, ai ba ku barin mata ko? Za ka wannan ayar an fidda ku, sai dai ku saurara saboda ibada, amma ba da ku ake magana ba. Wa yadharuna, suka bar azwajan mata. Ashe wanda bai bar mace ba, wannan hukuncin ba da shi ake ba. Wanda ya mutu daga cikinmu kuma ya bar mace, sai an samu sharaɗin guda uku: ya mutu, sannan daga cikinmu yake, kuma ya bar me? Azwajan. Ashe wacce ta zama ba matarka ba a lokacin da ka rasu, ita ko bata shiga ba. Shi sa Allah ya ce azwajan, bai ce nisa'an ba, sai ce azwajan. Dole ya zama akwai aure tsakaninku da ita wacce ka rasu ɗin nan. A lokacin da ka rasu akwai aure. Shi yasa matan aka karkasa su kashi huɗu. Akwai wanda yake auren Kirista, matarsa Kirista ce, tunda ai musulunci ya yadda ko a cikin Suratul Ma'ida, kuma wasu sahabbai ma sun ɗabbaka aikace, kuma duk littafin fiqh, Risala, Askari, Muktasar, duk sun faɗi yadda ake auren ahlul kitab da kuma yadda ake zama da ahlul kitab, da iddata da takabarta da hadda ma makabartarta inda za a binne ta in ta rasu da ɗanka a ciki. Duk wannan wanda yake karanta fiqhu ya san akwai wannan hukuncin. To idan ita ce ka bari, ita ma ai mata ce, to ya za a yi da ita? Sannan azwajan ɗin ya shigar da wani yana da mata ƙarama ce, wani ma kuma baiwa ce, wani kuma ya ce, wani baiwa ce, wani ƙarama ce, wata babba ce, wata musulma ce, wata ahlul kitabu ce. Duk wannan kalman azwajan ɗin nan da ba a ware ba, duk ya shigar da su ciki. Sannan wata mai ciki ce, wata kuma mara ciki ce. To yaya za a ƙare wannan? Ana magana kan iddar wacce ba ta da ciki ne, wannan aya tana magana a kanta. An fitar da mai ciki. Idan wacce mijinta ya rasu ya batta da ciki ne, to wannan hukuncinta yana can, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun.
Masu ciki ba sa ƙare idda, sawa'un iddan nan ta rasuwa ce ko ta saki ce ko ta mamece ce, sai sun haihu. Ita ba ta cin wannan aya. Wannan wacce ta zama ba ta da ainihin a ciki ne kuma matarka ce. Da haka matan suka zama kashi uku. Akwai wacce tana nan da aurenku tsakaninku da ita, baka sake ta ba. Akwai wacce kuma mutum ya sake ta saki ɗaya sai Allah ya masa rasuwa. Matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Ya mata saki ɗaya ba ta gama idda ba sai Allah ya masa rasuwa. Ya za to? Ya sake ta saki ɗaya ko ya sake ta saki na biyu ba ta gama idda ba sai Allah ya masa rasuwa. Ita ma ta shiga ciki ko? Kenan za ta bar waccan idda da take yi ta dawo Iddar wafati, ta bar iddar saki ta dawo iddar wafati, saboda za a ba ta gado, za kuma za ta yi takaba.
Iddatul wafat.
To sana akwai kuma wanda yana auren matar, wani ango sai da ne masa hawaye da labarin ya zo min. Kasa wani abin tausayin yadda ki zuciyarka kawai sai ka ji hawaye na zuba. Saurayi ne malam, aka yi soyayya, aka buga soyayya, aka yi hotunan kafin aure, aka yi hotunan bayan aure, aka buga walima, aka haɗu, aka yi ɗinki kala-kala, aka je aka yi jere, amarya ta tare, an ɗaura aure ta tare, an gama komai malam, an yi ƙunshi, an yi dilka, an yi halawa, an yi kurkur, an yi komai, samari sun shirya shi, an yi hotuna, an yi komai malam, an ɗauke shi za a tafi wajen amarya sai hatsari ya mutu. Za a tafi ɗakin amarya malam sai hatsari ya mutu. Malam abin farin ciki sai ya juya. Da ana murna sai aka koma kuka. To ni da aka bugo ake mun fatawan, ni ma sai da ne hawaye. Hakar makalla na ji ana kuka, na ce me ya faru? Aka ce ango ne gashi an kai amarya, an gama biki, duk abin da ka suna na angwanci da gata an yi, an ɗauke shi za ta fi ɗakin amarya sai aka yi hatsari ya rasu. Yanzu ya matsayin wannan amaryar da ko tarewa ba a yi ba, shin za ta yi takaba kuma za a ba ta gado? Na ce ƙwarai, ta ci gaba da zama a ɗakin amarcin nan sai ta yi wata 4 da kwana 10, domin azwajan Allah ya ce. Kaga ita ma ai mata ce ko, duk da ba a tare da ita ba, amma tana ƙarƙashin azwajan. Kai, wannan ango abin tausayi ne aka ramaka. Amaryar ma ko? Angon ya fi abin tausayi aka ramaka. Tunda shi ai tafiya yi, ita ko da ta gama takaban nan sai ta samu wani sabon angon. Ta yiwa ma ta aure shi ta ji cewa ma ƙara ma shi da wancan ɗin ya yi gaba. To kun ga akwai abin tausayi dai a cikin duka biyun gaskiya, a tausaya angon nan, a tausaya amaryan nan. An gama komai, an gama angwanci, kuma sai ta yi wata 4 da kwana 10 nan. Shi ita ce abin da a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo na wata mata da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Kuma ita ma tana cikin azwajan. To wanda ya auri karamar yarinya wacce bata kai shekarun a ɗaura aure ba, da ana yi saboda security, ƙananan yara sai a musu aure da wuri, a ci gaba da renansa da kula da su har su isa su tare, ko saboda ƙarancin matan, ko saboda tsoron lalacewar yaran, ko kuma saboda a cika alkawari sai a yi ƙoƙari a yi auren da wuri. Akwai ƙabilu da al'adu da sauransu, shi yasa aure ba shi da shekarun yinsa a musulunci. Za ka iya auren 'yan shekara 50, kai kana 30, ta girme ka da nawa? Da 20. Za kuma ka iya auren ta ƙasa, kai kuma kana sama. Duk waɗannan ba haramun ba ne a musulunci, sai dai kawai mu'amalar aure kuma za a sa mata lokaci. Wannan shine wato abin da Sheikh Usaimin ya ka a cikin Sharhu Riyadus Salihina game da auren Annabi alaihi salatu wasalam ga Nana Aisha. Yace waye kamar Annabi? Babu. Wace amarya ce kamar Aisha? Babu. Wane siriki ne kamar Abubakar? Babu. To kaga da angon da amaryar da sirikan dukansu an san an sallama musu. Saboda haka ya ce a wannan zamanin ko taran sai kaga an saka son zuciya, sai amma yarinya aure da wuri ba dan wani gata, a'a, sai dan kwaɗayin watakila ma iyayen ga abin duniya, su ɗauki yarinyar su ƙarama su ba mutumin da ba zai iya riƙe ta ba, zai iya gamsar da ita ba, zai iya kula da lafiyar ta ba, a je a samu matsala saboda sarai, saboda son zuciya. To kun ga wannan ita ma tana cikin azwajan. Haka ahlul kitab, mutumin da ya auri ahlul kitab, to.
Ita ma tana cikin azwajan, sai dai ita shin za ta yi arba'ata ashhurin wa ashara ko ba za ta yi ba? Idan haƙƙin yana komawa ne kan mijin, to dole ta yi. In kuma yana komawa kan matan ne, ita ai babu shari'a a kanta ta musulunci. Don haka tunda ba za ta yi gado ba, to ba za ta wato yi wannan takabar ba. To sai Allah ta'ala ya faɗi hukuncin, ya ce ya tarabbasna, za su jira. Tarabbus shine jira da saurare. Ya tarabbasna, sai ce bi anfusihinna, ga kawunansu. Wato jiran ita ake so a kan kanta ta jira, ba wata sa wani ya jira ba. Da haka a nan ba wakilci. Wata mijinta ba zai rasu ba, ta ce kanwata, wallahi ba zan iya takaban nan ba, ko zaki min? Shi sa Allah ce bi anfusihinna, su za su yi takabar. Kada a sai da takaba ko a ba da aran takaba ko a yi hayar wacce za ta yi takaba. Yace mijina ya rasu, da Allah, amma da Allah ko zaki min takabar, ni in tafiya ta in harkoki na, ke kuma ki jira min wata 4 da kwana 10, kanwata da Allah yi min takaba. To babu, bi anfusihinna. Ko kuma a nemi wata a biya ta kuɗi a ce ta yi takabar. A'a, bi anfusihinna, su ake so su yi takabar da kansu wata 4 da kwana 10. Kun san yanzu ko saboda rashin kyakkyawan zama ne, ko kuma saboda matsalolin da muka fuskanta ne na lalacewar tarbiyya, wallahi wasu mata yanzu gani suke wata 4 da kwana 10 nan ma a takure suke. Ko ce ta ce mun yanzu malam har sai na jira wata 4 da kwana 10 a karama kalla. Na ce yanzu ke dan Allah, mijinki ne fa ya rasu, mijinki fa ba za ki iya masa alhini da lallashin zuciya da haƙuri ba? Ai wannan wato wanda zai aure ki ma kamata ya ji tsoronki. Ko matar da kaga mijinta ya rasu ta kase masa wata 4 da kwana 10, in kana da hankali kai ba ka shiga wannan matar ba, domin akwai wani abu da take hari, ba kai take hari ba, wani abu take hari naka. Amma a ce ta gama takaban ma auren sai an ta lallashinta, dan Allah ki, tana wallahi har yanzu ban manta da mijina ba, har yanzu wallahi soyayyarsa, har yanzu ƙaunarsa, har yanzu ban huce ba, har yanzu raɗaɗin. To irin wannan matar ka aure ta, kai ma za ta yi maka wannan raɗaɗin. Amma kaga ana fama da ita wata 4 da kwana 10 tana kai. Wata kuma sai ta raba min akar makalla, an ce akwai kwana 40, akwai kuma kwana 90. Na ce wa ya faɗa? Ai a haɗe suke. Wa 40 ɗin nan kamar na wai shine na takaba, 90 ɗin nan kuma wai na idda. Na ce to ni ban ga wannan maganar ba, ni abin da na gani arba'ata ashhurin wa ashara, abin da na gani kenan, ban ga 40 daban, ban ga 90 daban ba, a haɗe suka zo, arba'ata ashhurin wa ashara, ki wata 4 da kwana 10. Shine Allah ta'ala ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, sai ce wa asharin, za su jira akan kansu har tsawon wata 4 da kwana 10. To wani watan akwai ashamsi, akwai alkamari, akwai lissafin rana, akwai lissafin wata. Lissafin rana da lissafin wata, wanne za a amfani da shi? Shari'a tana amfani a irin wannan guri ne da lissafin wata. Don haka kenan darare za ta yi kenan kwana dare ɗari abin nan ɗari nawa? 130, kwana 130 za ta yi. So za ta fara ne daga ranar da ya rasu. Kaga ranar da ya rasu ta yi wa ya rasu a tsakiyar wata, ta yi wa ya rasu a farkon wata, ko a tsakiyar wata, ko a ƙarshen wata. So ranar da ya rasu, dalilin yin takabar shine rasuwar miji. Da haka ko da a ce wato rasuwar bai zo mata ba, kamar mijinta ya yi tafiya, ba ta samu labarin rasuwarsa ba sai da ta yi wata 4 da kwana 10, sai aka rubuto mata takarda, mijinki ya rasu. Sai aka duba date ɗin da ya rasu da kuma lokacin da saƙo ya zo mata, an yi wata 4 da kwana 10, to ta gama takaba. Saboda takaba ba ana shigarta ne a lokacin da labarin mutuwa ya zo ba, a lokacin da aka yi mutuwan ne. Dalilin mutuwar dalilin takaba. So in labari ya zo mata a ranar, to ta shiga takaba a ranar. In sai bayan kwana 4, to ta fara da kwana 4. In sai bayan wata 1, to ta fara da wata 1. In bayan wata 3 ne, to saura wata 1 da kwana 10. In sai da ta yi wata 4 sannan labari ya zo mata, to saura kwana 10. So da haka da ranar da aka yi rasuwa ake lissafi, ba da lokacin da labari ya zo ba.
To ya tarabbasna, abubuwa sukan taso, Allah ya ce gashi kar su fita, su jira. To sai ya zama ita matan nan ma'aikaciya ce, don muna samun waɗannan tambayoyin. Ma'aikaciyar gwamnati ce, lakcara ce a jami'a, ko Dakta ce a asibiti, ko ita ce akanta a wurin ba da, ko ita ce treasurer, ko ita ce gwamna ma misali na jihar ku. Kuma kaga to gwamna, ita ce gwamna misali, tunda za a iya yin wannan ko? To sai zama ita ce gwamnan ku, kuma mijinta ya rasu, za ta tafi ta kaba wata 4 da kwana 10. To yanzu ba gwamna kenan wata 4 da kwana 10, ba gwamniya misali. Ko ita ce president, ita ce shugaban ƙasa, kuma gashi mijinta ya rasu, za ta yi ta kaba ta wata da kwana 10, shikenan sai a bar ƙasa babu shugaban ƙasa, ko ya za yi? Ko ita ce alƙaliya, na'am, sai a ɗaga shari'a sai bayan wata 4 da kwana 10. Ko likita ce, ko ita ce kwamishina ta mata, ko kwamishina ta ilimi, ko kwamishina ta kaza. Na'am, duk ba ana ba mata mukamai ba, kuma suna haɗa da aurensu. To idan irin wannan matsala ta faru, duk sai an haɗo da su, ya za a yi? Saboda suna mana tambayoyi. Wata ta ce maka, ni ma'aikaciya ce malam, mijina ya rasu, kuma dama ni nake nemo kuɗin da ake gudanar da rayuwa in masa ciko. Dan tafiya ta tafiya, haɗe banki ake zama ɗaya, akara makalla. An zama ɗaya, to kuɗinka nata ne, naka nata ne. Ba matsala don ka ba matarka duk kuɗinka, wallahi kai za ta dawo da shi. In ta baka duk kuɗinta, ita za ka dawo da shi. In dai kana da imani, ba za ka fi da shi waje ba. Dole dai ko ka ƙara gidan, ko ka gyara gidan, ko ka yi wa yara kayan makaranta, ko ka biya kuɗin asibiti, ko ka biya kuɗin makaranta, duk dai kanku ya koma. Haka nan in ita ka bawa, ta canza ma kwanuka, ta canza ma labule, ta canza maka zanin gado, ta maka gyare-gyaren gida, ta gyara jikinta, ta sai kayan kwalliya, duk dai kai aka wa. Na'am, shine ba wani an zama ɗaya. Mata wato kusan wayo muke musu, in ka ba su kuɗi duk kai suke kashewa. Kuma ka gwada, ɗauki miliyan 1 ka ba matarka, ka zira ido ka ga yadda za a yi da su. Wallahi in kai shiru za ka ga an canza ma kwanuka, an canza ma labulaye, an canza maka kaza, an gyara ma kaza, an canza ma kujeru. So da tana ga dukkan mahaƙinta ne taimaka waɗannan, duk sai taimaka gyare-gyare, an wa 'ya'yanka ɗinki, in tana da 'ya'ya da suke aure ta tutura musu kaza, in iyayenta ne ta aika wa iyayenta kaza. Ta ba iyayenta ma daraja ne a gurinka. Haka ɗauka in ta ba iyayenta kamar ta ƙware ka. A'a, ta ɗauki 500,000 a ciki ta kai wa babanta 250,000, 150,000 babarta, daraja zai ƙara maka, domin za su ga cewa lalle ashe ta auri mutum mai zuciya. Na'am? In ta wa 'ya'yanka ɗinki, kai ne. Duk abin da ta yi da kuɗin na malam gurinka zai dawo. Kuma mata suna da wannan imanin. Allah ya ƙara yarda da su. To saboda haka a nan gurin akwai matsaloli da yawa gaskiya na fitan mata. Yanzu wata ta fita aikin haji, tana hawa jirgi ta ɗaura belt, sai ta ga waya na ringin, aka buga, sai ta ji ana kuka, me ya faru? Mijinki ya rasu. Za ta sauko? To tana kan bata hau jirgi ba, sai aka ce mata mijinki ya rasu. Ko ta sauka kenan a Jidda ko a Madina, labari ya zo mata mijinta ya rasu, za ta dawo ko za ta karasa aiki, ci gaba da aikin hajjinta? Malamai suka ce to in tana gida ta ɗaura kaya miji ya rasu, ko an shiga mota an fara tafiya miji ya rasu, ko ana sauka a kan miji ya rasu, an shiga jirgi, jirgi ya ɗaga miji ya rasu, kawai ta tafi ta yi aikin hajjinta. Ko ta fara aikin hajjin miji ya rasu, ta ƙarasa abinta. Amma in kuɗin aka biya, to wannan za a iya jinkirtawa zuwa wata shekara. Ko? To, mai fita da rana don yin sana'a, tana yin abinci ko tana sana'a ko tana aiki, za ta iya fita da rana amma ta dawo gidan da mijinta ta kwana. Wata a lokacin tafiya mijin yake rasuwa tana hotel, ko suna ƙasar waje mijin ya rasu, ko kuma an ce inda labarin mutuwa ya je mata a nan za ta yi ta kaba. To ko ba a gidansu ba ne, a hotel ne ko a gidansu ko a gidan makota, nan za ta zauna. Kaga wannan dole ta dawo gidanta don ba zai iya. Ko kuma a gidan da suke zaunan haya ake biya, mijin kuma bai biya hayar ba. Wa zai biya wannan hayar? Ta ci gaba da zama ta wata 4 da kwana 10. Wa zai biya hayar? Domin da miji ya rasu yanzu bai da kokwabo.
Kuɗin da malamai kaɗai suka yi da a ɗiba a cikin dukiyarsa shine in yayi wasiya ko ana bin sa bashi, ko kuma tajhiz, ya zama a ƙasar jana'iza biya ake, masu ɗauka sai an biya su, masu haƙan kabari sai an biya su, likafani sai an siya, duk hidimar mutuwa ɗin sai a ɗiba a ciki a yi masa tunda a haƙƙinsa ne. Amma dukiya ba tasa ba ce, inda za ta zauna a gidan, in dai ba gidansa ba ne, ba kuma gidan haya ne da ya biya ba, ko kuma gidan aro ne da an bashi ba, wa zai ci gaba da biyan kuɗin inda za ta zauna? Ko kuma inda za ta zauna ɗin guri ne mai hatsari, ba tsaro, shi za ta iya tasowa ta dawo inda yake da tsaro? Waɗannan abubuwan babu gaggawa a nan gurin, duka matsaloli ne sun fi 100 nake jinsa a kaina game da waɗannan ayoyin. Da kun ga duka sai an bi su saboda duk suna tasowa, kuma muna samun waɗannan ne ta hanyar tambayoyi. Yawan tambayoyi da ake yi shi ke tara maka matsaloli ƙarƙashin aya. Babu ne da sai ka je ka buɗe wani littafi ka karanta, a'a, wanda ka karanta a littafin shi zai haska maka kuma wanda yake tasowa sababbi. Duk waɗannan abubuwan yanzu, mace ta zama shugaban ƙasa, ta zama gwamna, ta zama ma'aikaciya, ta zama kaza, ta hau jirgi, a duk sababbin matsaloli ne da ba za ka same su ba, amma za a yi maka tambayar hakan in ta faru. Tunda mutuwan nan ba daina ta za a yi ba, kuma ba fasa ta za a yi ba, kuma kullum sai an yi ta, kuma an yi ta nan sai an yi takaba. Takaban nan kuma muhimman rukunanta guda uku ne. Rukunin farko shine mace ba za ta fita ba sai ta yi wata 4 da kwana 10 in ba ta da ciki. Rukuni na biyu, ba za ta yi kwalliya ba. Duk abin da ake kira kwalliya, ba tsafta ba, kwalliya, saboda wanda ake kwalliya ya mutu. Na uku, wani ba zai nemi aurenta ƙarara ba. Na ce ƙarara saboda za mu zo aya ta gaba. Ba zai nemi aurenta ƙarara ba. Ya zo ya ce, kamar yadda wata ta ce min mijinta na rasuwa, tun kafin abin ne shi wani ya mata test, hajiya ina riko. Oh, inna lillahi, kuma abokinsa ne. Kai, wannan duniya wata ne kai kamar ma ka tattara kayan ka kai gaba kawai. Ta ce abu mamaki malam. To Allah ya sa mu dace. So haka dai za mu haƙura mu kwana a nan. Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, nan za mu ɗora insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Tambayoyi. Malam, ina sana'ar bola jari, ina ɓangaren injin da yake markaɗa robobi da kwali. To in muna aiki sai mu riƙa ganin har da na giya a ciki. To ina hukuncin aikin? Yo, me naka a ciki kai da kake markaɗewa? Dama so ake a markaɗe. Baka ga yadda muke a Kano ba? Idan muka kama giya tirela tirela, muna kama giya tirela tirela, to ɗan Hizba ba shi da iko ya fasa ko da kwalba ƙwaya ɗaya sai da izinin kotu. Ba ma fasa ko kwalba ɗaya. Idan muka zo muka tuhumi mota sai mu ce ta yi fakin. Idan ta yi fakin sai a buɗe. In mun ga giya ce sai mu wuce da ita kotu, mu je mu gabatar da ita ga alkali, ga mota, ga direba, ga kuma giya. Alkali ya hukunci cewa ka san doka a jihar Kano tun ta shekara kaza, mai lamba kaza, mai sakin layi kaza, cikin baka kaza, ta hana shan giya da sai da giya da sarrafa giya da duk kayan maye. Saboda haka bisa wannan doka an kama ka da laifi, da haka kotu ta yanke maka hukunci, za ka je kai zaman sarƙa na wata kaza kuma ko ka biya tara kaza, akwai zaɓi. Sannan kuma giyar ka an ƙwace, gwamnatin jihar Kano ta ƙwace bisa doka. Idan kotu ta ƙwace, mu kuma sai ta rubuto mana takarda, shi ake kira court order, sai a bamu cewa alkali mai shari'a a kotu mai lamba kaza ya ba da wannan takarda ga hukumar Hizba, ya ba ta izini ta je ta fasa wannan giya. To shi da za ku ji mun yi gayya cewa jama'a ku zo, mun tara giya ta kai kwalba miliyan kaza, za mu taru mu rushe ta. To sai mu sa rana, mu gayyaci wakilin 'yan sanda, mu gayyaci wakilin sojoji, mu gayyaci wakilin civil defense, mu gayyaci wakilin SS, mu gayyaci wakilin sarki da wakilin majalisar malamai, duka mu gayyato su, mu ce ku zo za a fasa giya. In aka zo kowa mu bashi kwalba ɗaya ya fasa, daga nan dakaru mu su ci gaba da dukanta. In an gama kaf kuma sai a cinna mata wuta a ƙone ta gaba ɗaya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwalbar tsinanniya ce, ruwan tsinanne ne, kes ɗin ma. Dan wasu na cewa to me yasa kes ɗin kotu ba za ta ba Hizba ta ainihin wato siyawa masu robobi ba a samu kuɗin shiga? Sai muka ce ai ta ma kes ɗin wato ainihin Allah ya tsine mata.
Mota ce kawai da yanzu ba a karɓowa, shi ma muna ƙoƙarin ya zama cewa an gyara dokar, ya zama har motocin da suke ɗauko giyar da suke ɗauko ƙwaya da satan mana ƙananan yara, a tirela guda in suka kawo giya tirela, sai kuma a cika wata tirela kuma sai ta fita da 'ya'yanmu, sai a ɗebi 'ya'yanmu a fita da su, a yau tirela ƙwaya a kawo a lalata matasanmu, sannan 'ya'yanmu da ke gararan ba akan titi a yi tirela a fita da su. An a sace mana yara, a lalata mana kwakwalen yara da ƙwaya da giya. In kai magana ce ko baka san yancin ɗan adam ba. Malam, ana bi na salloli masu yawa saboda na daɗe. Ok, da na daina yi, subhanallah. To mai hukuncin da yake kaina, kuma in zan rama ta wane niyya zan yi, kuma ta yaya zan rama? Da farko muna ma congratulation da baka mutu baka sallah ba. Allah ya taimake ka kuma ya so ka da ya shiryar da kai, kai nadama, ka gane cewa ka zo kai sallah. Domin abu na farko da za a kama ka da shi mai hatsari a ranar alkiyama shine sallah. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi as-sala. In ba sallah komai ya lalace. Saboda ka gode wa Allah da ya shiryar da kai. Yanzu wannan din da ka ci gaba da yin wannan din tukunna ta zauna. Domin yanzu kai sa kamar sabon musulunta ne. Kaga yanzu aka haɗa maka ayyuka da yawa, ga ramuwa, ga ada'i, ga qada'i, ga i'ada. Wato in suka haɗu guda uku sai su karya maka zuciya ka fasa. Yanzu abin da za ka yi, ka yi kamar shekara tukunna kana yin ta yanzu a jam'i da nafilata da farillata ta zauna sosai. To sai ka zo a yi maka fatawan shin kana cikin waɗanda suka yi kama da wanda za a sai su je su rama, ko ka kana cikin waɗanda suka yi kama da za a ce su je su tuba su ta istighfari kawai. Dan kala biyu ne mutanen. Akwai wanda in ka ce ya rama ko ta shekara 100 ce wallahi sai ya rama, ba zai ji komai ba kuma. Akwai wanda kuma ka ce ya rama, to yanzu ka haɗa masa ramuwa da ada'i da qada'i da i'ada, in ba sa ka ci ba sai ya bar abin gaba ɗaya, saboda imanin bai kama zuciyarsa ne ya iya duka biyan ba. To shi yasa ake duba yanayin mutum kafin a yanke masa hukunci. A mun sami a wannan kyauta ce ko award ne daga ƙasa America a channel ɗinmu da muka buɗe na YouTube. To mun samu viewers sun kai kusan miliyan 11, sannan subscribers sun kai mutum 100,000. To shine suka yi mana aike tun daga Amurka, suka aiko mana da wannan award ɗin cewa wannan channel tamu ta kai wannan matakin, suka ba mu silver. So wannan shine award ɗin da aka aiko daga kamfanin YouTube da ke a ƙasa Amurka. Gashi nan sun sa suna na a ciki, presented to Sheikh Amin Ibrahim Daurawa for passing 100,000. Presented to Sheikh Amin Ibrahim Daurawa for passing 100 subscribers. 100,000, 100,000 ashe. Saboda haka wannan mun yi amfani da damanmu ta kuma waɗannan matasa su Salahuddin, su Umar bin Khamis da sauransu, Huzaifa, Usama, suna cin waɗanda suka buɗe wannan YouTube ɗin kuma suke kula da shi. Gashi har an kai wannan lokacin. Haka nan a shafinmu na Facebook shi ma sun kawo cewa yanzu wannan makarantar tamu ko wannan shafin namu shine na ɗaya a duk Najeriya wanda ya fi kowanne yawan wato masu followers. Sun kawo malamai kusan guda goma sha nawa ne sun kawo, shine wanda muke amfani da shi shine na ɗaya, sannan na Professor Isa Ali shine na biyu, haka nan kuma suka yi ta tafiya har zuwa na 11. To wannan ya nuna cewa wato karatun da ake din yana shiga cikin jama'a kuma ana amfanuwa da shi. Kuma ya nuna mana masu da'awa da masu wa'azi da masu karantarwa su yi amfani da wannan fasaha ta zamani domin isar da saƙon Allah. Domin in ma ba mu yi amfani da ita mun isar da saƙon Allah ba, to za a yi amfani da ita a isar da saƙon shaiɗan. Kuma dama ce ta ka gana da mutanen duniya miliyoyi cikin sauƙi. Saboda haka wannan ƙarfafawa ce, kuma Allah ya taimake mu, da wuya ka ga wani mai da'awa ko mai wa'azi wanda ba shi da shafi yanzu a waɗannan wato matakai na social media. Saboda haka yanzu ce musu zami mun gode ko mu za su ce sun gode? Wa zai gode wani?
Duka.
So yanzu su sun gode mana, sun turo mana wannan a matsayin wato suna a mana godiya. To mu ma muna musu godiya da suka ba mu channel kyauta, muka yi amfani da ita muna isar da saƙon Allah.
Kuma sannan babu wani tashin hankali da muka taɓa yi, ko fitina, ko rigima, ko kira zuwa ga ta'addanci, ko tashin hankali, ko zubar da jini, ko ƙabilanci, ko rigima addini, wanda shi ya kai wannan mataki. Domin akwai channel ɗin da yawa an goge su saboda masu su suna kira zuwa ga ta'addanci. Wannan ya nuna wa'azinmu ba ta'addanci a ciki, ba ta da fitina, ba rigima, ba tsokana, ba habaici. Abinda Allah da manzansa ya ce kawai muke isarwa. Haka muna fatan alheri gare mu baki ɗaya. Allah ya amsa mana wannan abu, ya sa a cikin mizaninmu. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen isar da saƙon Allah. Matasanmu kuma ga suna a kewaye da kyamarorinsu da waye, waɗanda suke ta ƙoƙari wajen isar da wannan saƙo ko ina a duniya. Muna gode muku, muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri. A wanda ba su yi aure a cikin ku ba, Allah kawo ranar auren su. Amma ba aure irin na wanda kuma zai sa ka daina zuwa ba, aure irin na injiniya gashi. Kaga tun da ya aure sai ƙara himma, amma ragowar suka yi aure sai kaga kuma yanzu ya kyamarar tasa ma da yan wayar tasa ya sayar. Shi kuwa yanzu wayoyin ma har guda uku na gani, ko sun kai uku, ko guda uku ne na gani a jihunka. Kaga da ya aure kuma sai ƙara siyo wata waya sabuwa. Yanzu akwai wanda yake ɗora Instagram, akwai wanda ake yi akan YouTube, akwai na Telegram, akwai na kaza. Kun ga aurensa wannan, sai mai addu'a Allah ya sa ma ya ƙara aure inda za a ci. Usman Baffa shi ma ya auren? Ko Usman Baffa ba, injiniya Usman Baffa. To da haka shekara da shekaru shi ma ana ciki. Ga kuma mai Firdausi, ga wannan tsohon Yushau, ga wannan matashin Labaran, ga Umar bin Khamis, ga ɗayan kaifa na kusa mai suma Ahmad, wancan na baya fa Abdulhalim, sai waye kuma? Sai Salahuddin, sai waye? Ina Umar? Ina Umar a can lungu? To ina kake? Ai ban ganka ba Umar, leko in ganka. Yau wato ga Umar nan, sai waye? Waɗannan su ne dakarun namu na social media. Muna muku godiya da wannan dama da aka samu. Sako yana shiga ko ina a faɗin duniya nan. Duk inda Bahaushe yake a duniya, sama da miliyan 200 suna gaya mana cewa suna bibiyan wannan wato karatu da ake gudanarwa. Yanzu haka wasu na nan America, wasu a Jamus, wasu a Faransa, wasu a Australia, suna kallon wannan karatun kai tsaye. Shi sa kuka gama yanzu tauraron ɗan adam muke amfani da shi saboda ka a samu katsewar sabis. Za ku ga a sama yanzu muna da Starlink. Starlink aka sa yanzu saboda sabis ɗin yana ɗaukewa. Da tauraron ɗan adam ake haɗa kai tsaye yadda abin ya zai fita karkar da sauti da murya da kuma abin da haka. Muna godiya ga waɗanda suke ba da gudunmawa. Assalamu alaikum. Akwai ai sai gobe wannan ko za a gabatar da huɗubar Juma'a a 'yan matsan man gyaɗa Nasarawo. Wannan sai jibi kenan Juma'an Allah ya kai mu. Ranar Asabar kuma akwai lacca a Gombe State University ƙarfe 10 na safe. A ina za a yi laccar? Convocation ko a multipurpose? A convocation suka ce ko? A convocation za a yi laccan. Ya haɗa mata ne kaɗai ko da maza? Mata da maza. Akwai ƙofar da za a ware mata su shigo. Akwai a saunanta. Taken lacca shine ya za a yi amfani da social media ko wajen kaza da kaza. Sai kaji za ka ji ragowar. Ƙur'anai guda 10, yadin shadda 5 sau 5, yadi 25, turmin atamfa guda 5 daga Profesa Sadiq Umar Abubakar, ya ce a saka a asusun marayu. Profesa Sadiq Umar Abubakar, tarihinsa a cikin wannan aiki namu na da'awa, an daɗe ana aikin nan tare da shi. Yana cikin wanda suka taɓa bamu mota, kuma yana cikin waɗanda suka wuce gaba wajen siyan gidajen da suke nan gurin a lokacin Gwamna Hashidu. Aka siye gidajen da ke nan gefen gaba ɗaya, aka haɗo su a cikin wato masallacin nan. Da haka kuma yana cikin waɗanda suke bamu gudunmawa sosai sosai a cikin wannan harka. Da haka abu a Profesa Sadiq Umar, eh? Yauwa, yana cikin wanda suka ba da gida ma ko? To har gida ma ya taɓa ba wannan kwamitin na da'awa. Da haka muna godiya Profesa Sadiq Umar Abubakar. A 50,000 daga Hadiza Ahmad Sani, 20,000 daga Abdullahi Ahmadu, 12,000 daga Umu Musa, 1,000 daga Ahmad Hassan, 5,000 daga wani bawan Allah, 6,000 daga wani maraya daga jihar Jigawa, 2,000 daga mahaifiyarsa, 2,000 daga mahaifinsa, 2,000 nashi. Allah ya ji kansu. Wannan duk sun shigo ta banki ne, duk ta banki suka shigo waɗannan kuɗin da na lissafo. Sannan ga 20,000 kuma daga Umar Jingi, sai kuma 1,000 mutum shida, 2,000 mutum biyar, 5,000 mutum uku, 1,000 daga wani bawan Allah, sai 5,000 daga wata baiwar Allah daga TikTok. Take ganin tafsir ɗin, ta ce a bawa wacce ta musulunta ɗin nan yau, kuma a yi mata addu'a Allah biya mata bukatunta. Kun san 'yan TikTok yanzu har sun siyo mana mota mu yaƙi da baɗala. Tana nan mun mata fenti, mun rubuta yaƙi TikTok, yaƙi da baɗala. So a cikin TikTok ɗin ma yanzu mun samu waɗanda za su taimaka Hizba wajen yaƙi da fitsara da baɗala, har a juya tunanin mutane su mayar da social media wajen zumunta, wajen neman kuɗi, wajen kasuwanci, wajen neman ilimi, ba gurin nuna fitsara da rashin kunya. Kowace ƙasa tana amfani da TikTok tana sana'a da kasuwanci, amma mu namu sun mai da shi gurin baɗala da lalata tarbiyya, ba kuma za mu amince da haka ba. Addu'a na yi ma malam takwara, a yi masa addu'a. Ni ɗin gaba ɗaya ko Alaramma? To muna godiya, Allah ya yi wa wannan takwara naka albarka. Ai ni ma a Kano an min takwara, akwai Umma Aiman, ‘yata ce ta haifi ɗa, ta sa masa sunana. To muna fata duk Allah ya ba su lafiya, ya ba wa 'ya'yan albarka. Akwai marasa lafiya, su ma muna musu addu'a, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu jarabawa, su ma muna musu addu'a, Allah ta'ala ya sa su ci jarabawa. Akwai masu bukatu daban-daban. Allahumma Qasim lana min khashiyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.